مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau abin da hutubar mu take bayani akai shine falalar mutuwa akan kalmar shahada. Kalmar shahada ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kalma mai girma ce, tana da falala, tana da daraja. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani a suratu Ali Imran ya kira masu imani, ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah a bisa kan gwargwadon yadda ya cancanci a ji tsoron Allah. Allah ya ce kuma, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yarda ku mutu face kuna musulmai. Wato kada ɗayan ku yayi sakaci ya zamanto ya mutu akan wata kalmar da ba kalmar shahada ba. Yayi iyakacin ƙoƙarin shi ya ga ya dawwama akan ibada da bautar Allah da kiyaye imanin shi da tauhidin shi, don saboda ya samu cikawa akan wannan kalmar shahada wadda ta kalma ce mai girma. Manuwar bayan Allah na gari wanda suke masu imani, babbar manuwarsu shine suna fata ne su mutu akan imani da jin tsoron Allah, su mutu suna da wannan kalma ta shahada. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda Allah ya ba da labari, ya yi addu'a, ya roƙi Allah, ya ce, rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Allah, kai min baiwa ta hukunci, ta ilimi da fahimta, kuma idan ka karɓi raina, ka riskar da ni a cikin mutanen kirki wanda suka mutu da tauhidi, wanda suka mutu da kalmar shahada. Da haka babban burin masu imani, mutanen kirki, bayan Allah na gari, shine su mutu akan kalmar shahada. Haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da bayan Allah ya ɗaukaka shi, ya samu annabta, ya samu manzanci, ya samu ilimin fassarar mafarki, ya samu matsayi a da mataki na duniya, ya zo yake addu'a yana cewa, Allah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah, idan ka zo karɓar raina, ina roƙonka ka karɓi raina ina musulmi wanda yake furta kalmar shahada. Kenan wannan yana tabbatar da cewa ya zamanto wajibi akan musulmi ka yi ƙoƙari ka mutu akan kalmar shahada, ka yi roƙon Allah dare da yini, ka yi ƙoƙari wajen ibada da tsare imaninka da tauhidinka. Kada ka kuskura ka mutu akan wani abin da yake ba wannan kalmar shahada ba, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisin da Imam Muslim ya rawaito a cikin Sahih Muslim. Manzo Allah yake cewa, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu yana sane, yana da ilimi game da cewa ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah, to wannan mutumin dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Ma'anar wannan hadisi shi ne, duk mutumin da ya mutu da tauhidi, ya mutu da kalmar shahada lahiyayya, to wannan mutumin Allah ya mishi alkawalin shigar da shi aljanna. Wannan mutumin duk yadda aka yi, komi tsanani a kiyama, sai ya samu shiga gidan aljanna. Duk wanda ya mutu musulmi da wannan kalmar ta shahada, to yana da alkawali a wajen Allah, Allah zai sa shi aljanna. Shiga aljannan nan ko dai ya zamanto idan tauhidin shi na da ƙarfi, kalmar shahada shi tana da ƙarfi, akwai wanda ko hisabi ko bincike ba a yi shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙididdiga waɗansu bayin Allah a cikin wannan al'umma, ya ce akwai mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna, ba za a yi musu hisabi ba, ba za a yi musu bincike ba, ba za a yi musu azaba ba. Allah ya sake ƙara kowane mutum 70,000, daga cikin 70,000 ɗin nan akwai mutum 70,000 tare da shi. Wato cikin wannan al'umma za a samu mutum 70,000 so 70,000 wanda za su shiga aljanna, wanda ba a yi musu hisabi ba, bincike ba, tambaya ba, azaba, saboda ƙarfin tauhidinsu, saboda yadda suka tsare wannan kalmar la ilaha illallah, saboda yadda suka kiyaye imaninsu. Duk abin da zai taɓa tauhidinsu Ko kuma imaninsu, sun guje shi, sun kiyaye kansu daga gare shi. Kamar yadda za ka samu akwai wanda suna da kalmar shahada, amma kuma sai an musu hisabi. Bayan an musu hisabi, za a ga cewa ayyukansu na ƙwarai sun yi miyagun ayyukansu yawa. Su ma waɗannan, saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin kalmar shahadarsu da tauhidinsu, za a shigar da su aljanna, amma bayan an musu hisabi, sai dai ba za a yi musu azaba ba. Kamar yadda akwai wata jama'a ta uku daga cikin musulmai wanda ake kira 'yan taɓa kiɗi taɓa karatu. Akwai kalmar shahada, akwai ɓanna, akwai tauhidi, akwai sabo, akwai aikata manya-manyan zunubai. To irin waɗannan, idan Allah bai gafarta musu zunubai ba, bai ba da cetonsu ba, to za a kai su wuta a yi musu azaba da gwargwadon zunubansu da laihinsu. Amma saboda kalmar shahadar da gare su, ba za a bar su ba su dawwama a jahannama. Bayan musu azaba gwargwadon laihinsu, gwargwadon zunubansu, saboda girman kalmar shahada, saboda girman tauhidi, sai Allah ya ce a tsamo su daga wuta a mayar da su a gidan aljanna. Ya wa musulmai, kalmar shahada ita ce ma kalmar da ake sa rai, ake fata ga musulmi idan ka zo mutuwa, ya zamanto maganar ka ta ƙarshe da za ka furta ita ce kalmar la ilaha illallah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, duk lokacin da mutum ya kwanta baya da lahiya, aka ga alamun zai mutu, to Annabi yana ƙoƙarin ya laƙanta mai kalmar la ilaha illallah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Ku laƙanta ma mamatanku da suka zo mutuwa faɗar kalmar shahada. Idan ga mutum alamun yana ɗaukar rai, zai rabu da duniya, to ai ƙoƙari a sa shi ya furta kalmar shahada, ya zamanto magana shi ta ƙarshe da a duniya ita ce kalmar la ilaha illallah. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da Abu Talib yana dab da zai rasu, kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim, sai Annabi ya zo wajen shi. Abu Talib shi ya reni Annabi alaihi salatu wassalam, ya ba Annabi goyon baya, ya taimaka mishi, ya ba shi kariya, amma bai musulunta ba. Dab da zai mutuwa, baya da lahiya, yana kwance, sai Annabi ya zo wajen shi. A lokacin Abu Jahal yana nan, Abdullahi ibn Abi Umayya yana nan. Annabi ya ce mishi: "Ya kai wan babana, ka gai wannan kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah. In dai ka furta ta, a gobe kiyama zan yi ma tsaye a wajen Allah, zan kafa hujja da ita in ga lalle ka tsira, ka shiga gidan aljanna." Shine sai Abu Jahal da Abdullahi ibn Umayya, ibn Abi Umayya, suka ce ma Abu Talib: "Kai yanzu zaka bar addinin iyayenka da kakanninka, zaka bar addinin Abdul Muttalib?" Annabi ya sake maimaitawa: "Ka gai kalmar shahada, idan ka gaye ta zaka tsira, zaka samu gidan aljanna." Su ma suka kare mai hudubar shedan, suka ce: "Yanzu zaka bar addinin iyayenka da kakanninka?" Sai da daga yadda Abu Talib yake cewa in ba dan in ya mutu ba a rinka aibata shi, a ce da ya zo mutuwa ya yi raki, ya bar addinin iyayen shi da kakannin shi, ya ce ma Annabi da ya bai wannan kalmar shahada. Sai ya zama to dai daga ƙarshe bai karɓa ba, haka ya mutu a matsayin kayi. Kaga wannan yana nuna cewa samun rayuwa akan kalmar shahada, wannan wata falala ce daga Allah. Kamar yadda idan mutum ya zo mutuwa ya iya samun damar furta kalmar shahada, wannan wata kyauta ce da baiwa ce wadda Allah yake ma wanda yake so daga cikin bayan shi. Amma ga wani yaro Bayahude wanda yana yi ma Annabi alaihi salatu wassalam aiki, ya kwanta baya da lahiya, Annabi ya zo duba shi. Annabi ya kalle shi ya ce: "Ya kai yaro, ka furta kalmar shahada, ka shiga musulunci." Yaro ya daga kai ya kalli baban shi. Baban shi ya ce mai: "Ya kai wannan yaro, ka yi ma Muhammadu biyayya akan abin da yake so gare ka." Yaron ya furta kalmar shahada. Annabi ya hito daga gidan yana murna, yana jin daɗi, ya ce: "Na gode ma Allah da ya tsamo wannan yaro daga shiga wuta ta sanadiyar wannan kalmar shahada da na bashi." Kun ga anan Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna cewa wannan yaron ya samu gidan aljanna saboda ya furta kalmar shahada kahin ya ainihin mutu. Shi yasa Annabi ya gai sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna." Wanda magana shi ta ƙarshe a duniya ta zamanto la ilaha illallah, to in dai ya mutu da wannan kalma a magana shi ta ƙarshe, to Annabi ya ce tabbas wannan mutumin zai samu gidan aljanna. Ya kai wa musulmai, mafi yawa, so tarin yawa, idan baka rayu kan wannan kalmar ba, idan ka zo mutuwa yakan yi wahala ka ga wannan kalmar. Amma duk wanda ya rayu akan tauhidi.
Akan imani, akan la ilaha illallah, ya tsare ta, ya san ma'anarta, ya yi aiki da hukunce-hukuncenta, ya kiyaye dokokinta, to so da yawa idan ya zo mutuwa sai Allah ya mishi baiwar furta wannan kalma ne. Shi yasa yana daga cikin ababen da ake so musulmi ya saba da su, ko da yaushe ka yawaita furta la ilaha illallah, ko da a babin zikiri, a babin ambaton Allah, a babin tunawa da Allah, a babin kira sunan Allah, ya zama yana daga cikin zikirranka kana yawaita furta kalmar la ilaha illallah. Wannan zai sa idan ta ratsa jikinka, ka rinka aiki da ita, ka tabbatu a kanta, idan ka zo mutuwa na daga cikin sakamakon da zaka samu ta kasance ita ce magana ka ta ƙarshe da zaka furta. Ya yi wa musulmi, kalmar la ilaha illallah babu ko shakku ita ce mabudin gidan aljanna. Ba wanda zai shiga aljanna in dai ba mai ita ba. Duk wanda ya mutu ba ya da kalmar shahada, ba musulmi ba, to wallahi ba zai samu gidan aljanna ba. Saboda makullin da ke baka damar ka buɗe ƙofa ka shiga gidan aljanna shine kalmar shahada. To ka'ida kuma duk wani makulli ko mabudi dole sai ya zama yana da hakura. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Wahab ibn Munabbih, aka ce mishi wai ita kalmar shahada ba ita ce makullin aljanna ba? Yace gaskiya ne, haka ne, amma kowane makulli dole sai ya zama yana da haƙori. Duk makullin da baya da haƙura ba zai iya buɗe ƙofa ba. Yace haka la ilaha illallah ita ma tana da haƙorinta. Kenan la ilaha illallah wata kalma ce mai girma wadda za ta sa ka tsira duniya da lahira, amma tana da sharuɗa. Waɗannan sharuɗa ɗin dole sai ka cika su, ka ɗabbaka su, ka yi imani da su, ka yi aiki da su, a lokacin kalmar shahada za ta amfane ka. Abu na farko ma, menene ma'anar kalmar shahada ne? Da yawa daga cikin mutane suna furta wannan kalma ba su san ma'anarta. Za ga mutum yana furta kalmar shahada amma kuma yana shirka, yana furta kalmar shahada yana ababen da suke cin karo da ita, saboda kalma ce wadda yake furta wadda bai ma san ma'anarta ba. Da haka dole ka san ma'anar kalmar shahada, kuma kalmar shahadar nan tana da ababen da ke lalata ta, tana da ababen da ke raunata ta, tana da ababen da ke ƙarfafa ta. Waɗannan dukkansu sai musulmi ya samu ilimi game da su, sai kuma ya tsare wannan kalmar shahada, kada ya zo yana furta ta amma ya ɓata ta bai ainihin sani ba. Jahilcin mutane game da ma'anar kalmar yasa za ga mutum yana kalmar shahada amma kuma yana shirka, ko yana shirka amma yana kalmar shahada, saboda ne ba a san ma'anar ta ba. Wanda wajibi na farko, tilas na farko da ke kan musulmi shine imani da wannan kalma ne, sanin ma'anarta. Ba ka da uzurin ka zauna a matsayinka na musulmi cikin jahilci, baka san haƙƙin Allah ba, baka san ma'anar kalmar shahada ba, baka saba abin da ke iya lalata ta ba, kana ta hide kawai kai kana yawo da sunan cewa kana furta la ilaha illallah ba tare da ka tsaye dokokin ta ba. Yana daga cikin abubuwan da ke nuna maka cewa wannan kalma ba kalmar wasa ba ce, wanda ya wajaba ka tashi ka nemi ilimi a kanta. Girman wannan kalmar ya kai inda sanadiyar ta Allah yana iya gafarta maka zunuban da kai gaba ɗaya. Wato za a iya samun mutum mai kalmar shahada ya zo lahira da zunubai bai ma tuba ba, zunubai masu tarin yawa kuma bai tuba ba, amma sanadiyar kalmar shahadar da ya zo da ita sai Allah ya ba shi gidan aljanna. Shahararren hadisi ne a wajen malamai, hadisin mutumin nan da ake kira sahibul bitaqa. Wani mutum ne annabi ya ba da labarin shi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ɗaya ne kuma daga cikin wannan al'umma, ya ce gobe kiyama Allah zai tsayar da wannan mutumin, a zo mai da takaddu na ayyukan shi da ya aikata, za a zo mai da takarda ɗaya ɗaya sai takarda 100 ba ɗaya. Kowace takarda tsawonta na ƙarewa a iyakacin ganinka, wanda gobe hilin tashin kiyama ƙasa a daidaice take, ba wani gini, ba wani abin da zai kare ganinka. To kowace takarda ɗaya tsawonta yana kai ƙarshen ganinka. To kuma abin da gare takarda ɗaya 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 sai 100 ba ɗaya, kuma dukkansu ba abin da a ciki sai saɓo, zunubi, saɓon Allah, aikata asha, ya aikata zunubai da yawa. Sai Allah ya tambaye shi, waɗannan laifukan duk kayan da kai kai? Ya ce Allah wallahi na yadda ni yi su. Mala'iku ba su yi ma ƙari ba, ba zalunce ka ba? Ce ba wanda ya zalunce shi, duk aikin da ke ciki na ɓanna shi ya aikata ta. Sai Allah ya ce to za a yi maka awo a ga da ayyukanka na alheri Da ayyukan ka lalaku wanne yayi yawa? Ya ce Allah, ni mi ma za a auna ni? Baka da wani alheri? Ya ce ban da shi. Allah ya ce a'a, kana da wani alheri a wajenmu, shine kana da kalmar shahada, ka zo da tauhidi, kana da kalmar la ilaha illallah, sai kuma an auna ita la ilaha illallah din da waɗannan ayyuka naka. Shi ne annabi ce sai a hiddo mai la ilaha illallah cikin wata ƴar ƙaramar takarda. A yaren larabci ne in ka ce bitaqa, kamar ka ce carte d'identité, ƴar takardar da ba ta wuce haka nan ba a yaren larabcin mu ne. Wato dai takardar ƙarama ce, ba mai girma ba ce, in an kwatanta ta da waɗancan wata ƙarama ce, duk da cewa saitin adadin girmanta Allah kaɗai ya san daidai shi. Sai Allah ya ce mishi to kana da wannan takarda a wajenmu, ita ce alherin ka da aka rubuta. Sai ya ce ya Allah, wannan ƴar ƙaramar takarda yaya za a kwatanta ta da wannan ɗari ba ɗaya? Ma'ana me yake so ya ce? Ba ma sai ya auna ba, kawai ya haƙura ya je wuta. Allah ya ce ba za ka je ba sai an auna maka, saboda a nan wurin adalci ne, ba a zalunci. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa za a ɗora waɗannan takardu ɗari ba ɗaya akan ɓangare ɗaya na sakeli, a ɗora waccan ƴan ƙaramar takarda a ɓangare ɗaya, sai a ga wajen nauyi ƙaramar takardar nan ta rinjayi ɗari ba ɗaya. Annabi ya ce ko da aka duba cikin ƙaramar takardar sai gashi a rubuce a cikin akwai kalmar la ilaha illallah. Ka dubi wannan mutumin, duk da ya yi taɓargaza, duk da ya yi saɓo, amma yana da ingantacciyar kalmar shahada. To in ka zo da kalmar shahada gurguwa, ko ka zo da kalmar shahada da ba ta gaske ba, wadda ba ta cika sharuɗa da ƙa'idodi ba, kalmar shahada ba za ta amfane ka ba wannan lokacin. Da haka ya zamanto wajibi ga musulmi ka san da cewa haƙƙi mafi girma da ya rataya a wuyanka shine tauhidi, shine kalmar shahada. Shi yasa Annabi ya tambayi Mu'adh bin Jabal, ya ce ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Mu'adh bin Jabal ya ce Allah da manzon shi suka yi sani. Manzon Allah ya ce mishi to haƙƙin Allah akan ka shine ka bauta ma Allah shi kadai, kada kai shirka ka haɗa shi da wani. Wato ka tsare kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah. Misali, a yau da yawa daga cikin masu furta kalmar shahada su ne suke zuwa gidajen bokaye. Za ka mutum yana kalmar shahada, amma da musulmi ne, ya yi shekaru yana sallah, shekaru yana azumi, wani ma har da zakka, wani ma har hajji ya yi. Amma idan ya shiga matsalar duniya karama, to dalilin ta zai iya rosa la ilaha illallah din don ya samu zaman lahiya a duniya. Za ka mutum baya da lahiya, ya je wajen bokaye su sa shi yanke-yanke, ko a je wajen 'yan tsibbo su sa ka yanke-yanke. Duk lokacin da ka yi ma wani yanka wanda ba Allah ba, yanzu duk abin da ka yi na la ilaha illallah ka rusa shi kenan. Masu zuwa wajen bokaye a ƙasashen nan namu ba masu la ilaha illallah din ba ne, musulman. Mutum zai zo ya kabbara ya ce Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin sallah, in ya sallame kuma ya wuce ya zo wajen boka. Mutane na zuwa wajen 'yan duba, suna zuwa wajen 'yan tsubbo, suna zuwa wajen masu bugun ƙasa. Idan mutum baya da lahiya, ko yana son arziki, ko yana son tsaro, ko yana son kariya, sai a je a salwantar da imani a dawo. Shi ji yake ai wannan ba komi ba ne. Alhali babban makaminka na tsira gobe kiyama shine la ilaha illallah, kuma ka je ka rusa. Da haka ya wajaba akan musulmi ya tsare wannan tauhidin shi da imani. Hada subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu